Idan ana maganar tekun Strait of Hormuz, ana maganar ɗaya daga cikin manyan hanyoyin ruwa mafi muhimmanci a duniya ne, inda kusan kashi 1 daga cikin 5 na man duniya ke ratsawa ta gurin. Amma a wannan kwanaki wurin ya koma fagen fama tsakanin manyan ƙasashe guda biyu, Amurka da kuma Iran. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin abin da ke faruwa tsokana ce ta sojoji domin faɗawa cikakken yaƙi, ko ko abin da suke faɗa ne na cewa kare iyakokin ƙasa ne? Kafin mu yi nutso a cikin wannan rahoto, ga wani kanun labarin. Cece kuce na ƙara yin tsanani tsakanin Amurka da Iran kan mashigin Hormuz, yayin da kowanne ɓangare ke fitar da tashi fatawar dangane da abin da ya faru. Sannan za ku ji meye gaskiyar jiragen Iran sun takura wa tankokin Amurka, kuma ya ake labarin ya sha bamban daga abin da ke fitowa daga Amurka da kuma abin da ke fitowa daga Iran. Sannan za ku ji dalilin da ya sa Amurka ta kai hari kan jirgin drone, wato jirgin leƙen asiri na Iran. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Idan ka ɗauki taswirar duniya ka kalli mashigin nan na Strait of Hormuz, za ka ga wata 'yar ƙaramar hanya ce, amma kada ka raina girmanta. Domin hanya ce da kusan kashi 1 daga cikin 5 na man duniya ke ratsawa ta wannan wurin. Wurin ɗaya daga cikin cibiyar tattalin arzikin man fetur ɗin duniya ne. Sai dai a 'yan kwanakin nan wannan ruwa ya zama fagen daga na kalamai da kuma nuna ƙarfin soji tsakanin manyan ƙasashe guda biyu, wato Amurka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Abin da ke faruwa a halin yanzu wani darasi ne kan yadda a fagen fama labari yakan iya canzawa daga kowanne ɓangare. Abu ɗaya ne ya faru, amma idan ka ji ta bakin Amurka za ka ji shi daban da abin da Iran take faɗa. Bari mu fara da abin da ya faru a waɗannan kwanakin game da wani jirgin ruwan dakon mai da ke ɗauke da tutar Amurka. Rundunar sojojin Amurka ta tsakiya, wato CENTCOM, ta fitar da wata sanarwa mai zafi. A cewar su, jiragen ruwan dakarun juyin juya hali na Iran sun yi wani abin da suka kira harassment, wanda a Hausance za mu ce takura, ga wata tankar mai yayin da take wucewa ta mashigin Hormuz. Kakakin CENTCOM, Captain Tim Hawkins, ya bayyana cewa tankar man mai suna MV Stena Imperative tana kan hanyarta a cikin ruwan ƙasa da ƙasa, kwatsam sai ga jiragen ruwan Iran guda biyu da kuma wasu jirage marasa matuƙa, wato drones, samfurin Muhajir sun tunkari tankar da gudun tsiya. Hawkins ya ce sun yi barazanar hawa jirgin ƙarfi da yaji, amma sai dai nan take jiragen yaƙin Amurka masu linzami na USS McFaul ya garzaya wajen domin ba wa jirgin kariya tare da taimakon jiragen sama har sai da aka shawo kan lamarin. Idan muka kalli wannan bayani nashi, za mu fahimci cewa Iran ce ta yi tsokana, amma bari mu ji ɗayan ɓangaren sai mu ji me Iran za ta ci. Kafofin yaɗa labarai na gwamnatin Iran da jami'ansu sun bayar da labari mai cin karo da juna. A cewar Tehran, babu wani harassment, wato takura ko tsokana daga ɓangarensu. Sun yi ikirarin cewa tankar man ta Amurka ita ce ta keta haddinta ta shiga cikin ruwan ƙasar Iran, wato territorial waters, ba tare da izini ba. Hukumomin Iran sun ce abin da jiragen suka yi shine gargaɗi na yau da kullum wanda ya dace da dokar ƙasa da ƙasa don kare iyakokinsu. Sai dai sun ce bayan sun gargaɗi tankar ta juya ta fice daga gurin, babu wani abin da jiragen su suka yi. A nan idan muka duba waɗannan bayanai na ɓangarori biyun, za mu ga cewa bayanai ne masu cin karo da juna. Amurka ta ce takura mata aka yi a ruwan ƙasa da ƙasa. Iran kuma ta ce kare iyakokin ƙasarta take yi, wanda wannan shi ake kira da competing narratives. Amurka na ganin Iran tana yin barazana ne ga kasuwancin duniya. Iran kuma tana ganin mayar da martani take yi ga shishshigin da ake yi mata a gidanta. Kuma babban abin takaici shine babu wata kafar labarai mai zaman kanta da ta tabbatar da ainihin yadda abin ya faru a lokacin. Jiragen suna ruwan ƙasa da ƙasa ne ko sun shiga ɓangaren Iran ne? Bugu da ƙari, jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa jami'an Amurka sun ce jiragen Iran ɗin sun kai guda shida, sannan suna ɗauke da makamai, ba biyu ba kamar yadda CENTCOM ta ce da farko, wanda wannan saɓani tsakanin adadin jiragen ma yana nuna rashin tabbas ɗin da ke tattare da wannan lamari. Ana cikin haka, kafin ƙura ta lafa, wani abu ya sake faruwa a sararin samaniya, wannan karo tsakanin jiragen yaƙi ne. Sojojin Amurka sun sanar da cewa jiragensu na F-35C ya kakkaɓo wani jirgi mara matuƙi na Iran kusa da babban jirgin ɗaukar jiragen yaƙi na USS Abraham. CENTCOM ta ce jirgin na Iran wanda take kira da Shahid 39 ya nuna alamun barazana da aggression. Sun ce sun yi ƙoƙarin kaucewa rikici, amma da jirgin ya ƙi dainawa sai suka harbo shi don kare kai. Sannan sun ce babu wani sojan Amurka da ya jikkata. A nan ma an samu saɓani mai ban mamaki. Da farko dai, Iran ta ce jirgin ba Shahid 39 ba ne, Shahid 29 ne. Hatta samfurin jirgin ma an yi saɓani a kai. Kafofin watsa labaran Iran sun ce jirgin nasu yana aikin sa ido ne, wato surveillance, a sararin samaniyar ruwan ƙasa da ƙasa. Kuma ya gama aikinsa lafiya, ya turo hotuna kafin daga bisani su daina jin ɗuriyarsa. A taƙaice dai suna ƙoƙarin cewa rundunar Amurka bata harbo jirgin yana ƙoƙarin kai hari ba. Jirgin ya ɓace ne ko kuma ya samu matsala bayan leƙen asiri na halal da kowa ya yarda da shi. A wannan salon magana na Iran za mu fahimci cewa Iran ta tabbatar da cewa sa idon da jirgin ta ke yi na halal ne, wanda ƙasa da ƙasa sun yarda da shi, ba kuma tsokana ba ne. Amma Amurka kuma tana son nuna cewa barazana aka yi mata, wanda hakan ne ya sa take da hujjar kai hari. Masu sauraro, idan muka haɗa waɗannan abubuwa biyu, tankar mai da jirgi marasa matuƙa, za mu fahimci wani abu guda ɗaya. A ƙarƙashin dokar teku ta Majalisar Ɗinkin Duniya, jiragen ruwa suna da haƙƙin wucewa ta mashigin kowace ƙasa. Amurka ta riƙe wannan a matsayin hujja, amma Iran tana nuna cewa wasu lokutan tana da ikon hana jirage wucewa, musamman idan aka keta iyakarta. Kowanne ɓangare yana ganin yana da gaskiya. Iran tana ganin jibge sojojin Amurka a ƙofar gidanta ba ƙaramar barazana ba ce. Don haka duk wani motsi daga Amurka, Iran tana kallonsa cikin shakku. Sannan tana ganin gargaɗin da take yi wa jiragen ruwa a matsayin halattacce. Amurka kuma tana ganin kanta a matsayin mai kare 'yancin kasuwanci na duniya. Tana ganin ayyukan Iran a matsayin harassment don tada hankali. Wannan rikici na zuwa ne a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa ana shirya tattaunawar diflomasiyya a ɓoye. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya tura da jiragen yaƙi, amma a lokaci guda yana cewa yana son zama da Iran. Iran kuma ta bakin jagoranta sun ce ba za su taɓa tattaunawa a ƙarƙashin barazana ba. Ayatollah Ali Khamenei ya fito fili ya ce masu magana cikin girmamawa za su ga girmamawa, amma masu barazana sai dai su ga martani. Masana na ganin cewa haɗarin da ke cikin wannan dambarwa ba na Amurka da Iran ba ne kaɗai. Mashigin Hormuz shine hanyar man fetur ɗin da China, Japan, India da ƙasashen Turai ke amfani da shi domin wucewar mansu. Ganga kusan miliyan 21 ne ke wucewa a kullum. Idan aka samu kuskure guda ɗaya, kamar harsashi ya samu wata tankar mai, farashin mai zai iya harbawa lokaci guda a kaf duniya baki ɗaya, wanda hakan zai iya sa tattalin arzikin duniya ya girgiza. Shi ya sa ƙasashe irin su Saudiya da UAE suke cikin fargaba. Sun bayyana a fili cewa ba za su bari a yi amfani da ƙasarsu wajen kai wa Iran hari ba, domin sun san cewa Iran tabbas za ta rufe mashigin Hormuz muddin aka kai mata hari. A ƙarshe, tambaya a nan shine, shin waɗannan rikice-rikice da ke fitowa tsakanin sojojin da suke wannan yankin zai ba da damar tattaunawar diflomasiyya ko zai iya haramta tattaunawar? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.